A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin likitan rauni. Akwai wanda yawanci a likitocin ɓangare ɓangare ne, a ɓangare ɓangare ne shi wannan a likitanci da ake. Akwai likitan ƙwaƙwalwa, akwai a likitan ciki, akwai likitan kai, wanda kayan dai akwai na kunne, akwai na haƙora. Saboda haka wannan likitan da yake kula da iya rauni kawai, in an yi rauni ko an karya mutum ko an fasa mutum da sauransu, shi ya san yadda yake ɗinke mai da shi. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara likitan rauni da shi a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 74, babu jimi, babu da yake magana akan harafin jimi, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin likitan da yake maganin rauni, to lallai wannan yana nuna cewa haƙiƙa alkhairi zai same shi, kuma in mutum yana cikin jinya zai warke, kuma in mutum yana da watan ɓacin rai ko wani damuwa, in Allah da za ta gushe. A taƙaice dai, mafarkin likitan rauni ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma in mutum baya da buƙata ya ga ya je wajen likitan rauni amma ya ga lahiya lau ya je, to me wa raunin za a yi, Allah sauƙi. Ko kuma tsaga abin da za a yi tsaga ta same shi, ko kuma ƙaho. Allah sauƙi. Jama'a, muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki.